Wani lokaci ɗan adam yayin da bai da lafiya yakan buƙaci shan magani domin samun waraka daga wannan matsala ta rashin lafiya, yayin da a wani lokaci kuma Allah Madaukakin Sarki ya samar da wasu bayin Allah waɗanda ya huwace musu samun wata fasaha ta musamman ta yadda sukan ɗora marasa lafiya kan wasu hanyoyi na daban ba tare da shan ƙwayoyi ko kuma wasu nau'o'i na magunguna ba domin samun waraka daga matsaloli na rashin lafiya. Insha Allahul Karim, yau cikin wannan shiri zan buƙaci ku masu kallo ku ƙara gyara zama domin jin ƙarin bayani kan wannan muhimmin maudu'i wanda zai tattauna ko zai mai da hankali kan hanyoyin samun waraka daga cututtuka ta wasu hanyoyi daban ba tare da ala tilas an sha magunguna ba. A cikin ɗakinmu na watsa shirye-shirye a daidai wannan lokaci mun karɓi bakuncin babban masanin harkokin kiwon lafiya, Dr. Adam, wato Dr. Adamu Ahmad Bunkau, wanda shine babban consultant, wato babban likita na wata babbar cibiyar kiwon lafiya da ke da zama a garin Keffin jihar Nasarawa. Wato wannan cibiyar kiwon lafiya ita ce Bunkau Traditional Medicine and Clinic da ke garin Keffi a jihar Nasarawa. Dr. Adamu Ahmad Bunkau, muna maka barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina
To yanzu da nake gaya wa masu kallon mu da sauraron mu a cewa kai ne babban likita, wato babban jami'in kula da harkokin kiwon lafiya na wannan babbar cibiyar kiwon lafiya da ke Keffi. Shin menene kuke ne a wannan cibiyar?
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد. Mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, ya ara mana rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana imani da lafiya. Alhamdulillahi, Bunkau Traditional Medicine and Clinics, ni ne na assasa wannan cibiyar. Dalilin assasa wannan cibiyar kuwa, saboda nima jarabawan da na samu na rashin lafiya, kamar yadda nake faɗa kullum, wanda na sha ba da labari. To alhamdulillahi, Allah Maɗaukin Sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa ma farratna fil kitabi min shay, wato babu wani abu da muka bari wanda kuke da buƙatan shi wanda bai zo a cikin Alƙur'ani mai girma ba. To ina ganin ɗan adam kafin ya iya yin kowane abu a rayuwan shi sai yana da lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu duniya, ya halicce mu, ya kawo mu. Dalilin da yasa ya kawo mu saboda mu bautata mishi. To amma at the same time shi ne ya ce sai ɗan adam ɗin yana da lafiya zai bautata mishi. To kaga kuwa idan muka duba cewa rashin lafiyan ɗan adam babu yadda za a warware shi a cikin Alƙur'ani, to sai mu ga mu kaman ƙur'anin da saura kenan ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda shi ma mahaliccinka sai da ya yi mentioning in kana da lafiya ne za ka iya yi mishi ibada. To kaga da muka duba sai muka ce to a yaya ne, wato a wani gini ne Allah Maɗaukin Sarki ya gina ɗan adam? To idan aka ce an gina gini a kan ƙasa, kowa ya san kan ƙasa ake gini. To duk lokacin da aka mai da gini akan itace, to kaga ginin ba zai yi ƙarfi ba. Kuma in kaga gida na samun matsala, to ba a yi mishi foundation yadda ya kamata ba. To ɗan adam yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shi, kafin ya yi shi sai da ya yi masa wurin da zai zauna ya rayu, kuma ya san ba zai rayu ba sai da abinci, ya yi masa abinci. Kuma ya san ba zai zauna yana rayuwa yana cin abinci ba sai ya yi rashin lafiya, to sai kuma ya yi masa maganinsa. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce babu wata cutan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi face ya yi maganinta. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. To alhamdulillahi, rayuwar ɗan adam na farko abin da ya kamata ɗan adam ya fahimta, Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya ce Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Dukkan wani abu da kuke gani mun halicce shi namiji da na mace ne. Mun yi haka ne ta yiwu wato ku yi tunani a kai. To tunanin ɗan adam yana da mahimmanci ba kaɗan ba. Menene misali? Yanzu akwai ƙasa, akwai sama, haka ne? Akwai kudu, akwai arewa, akwai kuka, akwai dariya, akwai na mace, akwai namiji, ko akwai farin ciki, akwai baƙin ciki, haka ne? Akwai arziki, akwai talauci. Dukkan wa'annan ba da za a yi a rayu ba su. To haka kuma akwai lafiya, akwai rashin lafiya. To kaga abu ne wanda wato foundation ne wanda dole za mu rayu a kai. Ba yadda za a samu ɗan adam a ce wannan kwata-kwata shi baya rashin lafiya, yana da wahala. To babu kuma yadda za a yi a ce wannan kullum shi a kwance yake. Kaga duk abin damuwa. Amma don ka yi rashin lafiya daga baya ka tashi, wannan is normal. Don ka ɗan yi rashin kuɗi daga baya kuma ka samu kuɗi, wannan is normal, haka ne?
Abu ne da ke faruwa yau da kullum.
Yau da kullum. To idan muka gane wannan, to sai mu ce yaya za a yi wato mutum ya inganta rayuwansa? To a hanya yadda muka ce hanyar magani kala-kala ne, kowa yana da hanyar maganin shi. Mu abin da muke yi a asibitin mu, abin da muka yi specializing shine yadda Allah maɗaukin sarki ya halicci ɗan adam, ko haka ya halitta masa abin da zai ci. Duk abincin da muke ci a duniya, babu wani abincin da za a ce wannan abincin ba Allah ba ne ya yi abincin nan, ɗan adam ne saboda tunaninsa ya ƙirƙiro abincin ya kawo. To dukka yadda Allah ya yi mu natural, haka ya yi abincinmu natural. To idan ka ga maganan magani ya shigo mu a wurinmu, to ba ka cin abincin da jikinka yake so. Menene amfanin abinci? Yanzu kana jin yunwa, me za ka ci? Abinci ne. Yunwa ma ai damuwa ne, ciwo ne. To kowa ya san kuma maganinsa shine ka samu ka ci abinci. Babu yadda za kana jin yunwa ce a to ga magani kawai ka sha sai ka daina jin yunwa, ba zai yiwu ba. Dole sai ka ci abinci. To babban abin da ɗan adam zai yi ko hanyar da muke bi mu inganta lafiyan ɗan adam A dan wajenmu shine idan aka kawo mana kai misali, ko aka kawo mana mara lafiya, aka ce wannan mara lafiyan yana da misali bari mu ɗauki baya iya bacci.
nan wajen ku kenan.
Ka gane ai, baya iya bacci. To abin da za mu fara dubawa shine yaya yanayinsa yake ciki. To sai mu koma ƙur'ani. In muka ga mutum yana da damuwa, to sai mu san cewa duk mai damuwa babu yadda za a iya yin bacci. Misali, tunda Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani Suratul Ali Imrana ya kawo aya, sai yake cewa summa anzala alaikum min ba'di ghammi amanatan nu'asan. Bayan baƙin ciki da Allah Maɗaukakin sarki wato kuka shiga ciki, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar muku da aminci, ko har kuka samu gyangyaɗi a cikin amincin. To kaga na farko idan ka duba base yadda ƙur'ani ya gina, duk mutumin da yake cikin tashin hankali to babu yadda za a iya samu bacci. In ka ga mutum yana bacci, to yana cikin aminci, zuciyarsa a natse take. To in muka duba kana cikin tashin hankali, to mun san dama babu yadda za a yi bacci da tashin hankali ya haɗu. Kaga na farko kenan. To in muka ga kuma a'a, kai ɗin nan baka cikin wani tashin hankali, to na biyu kuma sai mu dubi a digestive system ɗinka.
Tsarin narkewar abinci.
Yawwa, injin ɗin narka abincinka shine jihazul hadmi. Shin yana aiki, yana narka abincin? Don dole sai yana aiki yana narka abinci. Bacci ba haka kawai yake zuwa ba, akwai abubuwa sinadarai da bacci yake buƙata wanda in baka da su babu yadda za ka samu bacci. Idan muka duba muka ga wannan digestive system, wato injin ɗin narka abinci ko jihazul hadmi da Larabci, yana aiki yadda ya kamata, to sai mu duba shin Kana cin abin da akwai sinadaran baccin a ciki? Menene sinadaran bacci? Daga ciki Turawa sun ce akwai serotonin. Wannan serotonin din yana daga cikin sinadari mai ƙarfi wanda shine yake contributing wato ƙwaƙwalwa ta sabar da bacci. To in muka ga, sai mu duba, shin tunda digestive system yana aiki, shin kana cin wannan serotonin? Abubuwan da kake ci akwai shi a ciki? To idan babu shi a ciki, sai mu duba a ina yake a cikin natural abinci na ɗabi'a da Allah ya saukar mana da shi. To sai mu duba ina za mu same shi. Babban bunch inda serotonin ɗin nan sinadaran suke shine ayaba. To mutum yana fara cin ayaba, insha Allah in injin ɗin narka abincinsa yana da kyau, to kuma yana cikin kwanciyar hankali, to ba zai daɗe ba, insha Allahu za ka ga baccinsa ya fara dawowa normal.
To dama kukan yi ta wace hanya kuke bi wajen wannan waɗannan gwaje-gwaje da kake ambato su? Kuna yin test ne kamar yadda ake a asibitoci na zamani, ko kuma ya kuke gano halin da mara lafiya yake ciki?
Haka ne. Gaskiya a yanayin jinya na, ba na hana marasa lafiya su je su yi test, amma a mu yadda aka yi training ɗinmu, kamar yadda nake faɗa kullum, a Jordan na fara training ɗin wannan, mu muna kiran shi ma a tibbul Islami, irin magani na Musulunci, tunda duka daga Ƙur'ani da hadisai Annabi sallam da su Ibn al-Qayyim, su salaf, Zadul Ma'ad ɗin nan, ta nan muke cirewa. To mu dokton da ya yi training ɗina, ban taɓa ganin shi yana wani thesis ba. Me ake kiran likita? Abin da ake kiran likita shine wanda zai iya sauraron ka, ya kalle ka, ya maka tambayoyi, ya iya gane menene yake damunka. Ai misalin da na ma na farko na maganan bacci, kaga ai ka zo kwata-kwata bacci ya ɗauke ma, na gaya ma ga process ɗin da zan bi kawai in gane, ba sai na je na yi maka wani gwaje-gwaje ba. Amma in ka zo da ciwo, kai gwaje-gwaje, ka zo mun da result ɗinka na gwaje-gwajen, to insha Allah za mu ɗaura ka akan abin da ya kamata ka dinga yi. Idan kana yin, daga baya ka koma ka je ka yi gwaje-gwajen, insha Allah, Allah ya kaddara, kai da kanka za ka ga abun babu. To babban abin da muke gina mutane a kai shine Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya yi ka, ya yi ka wato natural, ya yi ka tare da ɗabi'a. To duk lokacin da ka canja ɗabi'arka da ya gina ka a kai, to daga lokacin ka samu matsala, ka shiga rashin lafiya. Misali yanzu bari mu ɗauki maganan mota. Duk wani information da kake so ka gane akan mota, to dole ka bi manual ɗin motan. Manual ɗin kuma manufacturer da ya yi mota shi yake rubuta mata manual. Zai ce ma nan ka sa baƙin mai, nan ka sa ruwa nan. To da za ka ce, to ni inda aka ce in sa baƙin man, ni ruwa zan sa, inda zan sa ruwa kuma in sa baƙin mai, motan za ta tafi?
Ba za ta tafi ba.
Saboda me? Saboda ka yi mata abin da kai kake so, ba abin da ita take so ba. To in ɗan adam yana so ya gina jikinsa, ya gina lafiyansa, dole ya nemi menene jikinsa yake so ya dinga ci. Kar ya dinga cin abin da zuciyansa yake sha'awa. Shine babban magana. Mutane da yawa sai su ce, to ya za a yi mutum ya gane? Baka taɓa tashi tafiya gari ba sai ka tabbatar da ka san hanya. Ya aka yi ka je ka koyi makaranta, da ka je ka koyi sana'a? Ai sai da kana da lafiyan ne, lafiyan ne ta baka dama ka je ka koyi wa'annan abubuwan duka. To ya za a yi ba za ka iya skipping ka gane lafiyanka abin da take so, tunda duk hidiman da kake yi kana ma lafiyan ne? To kaga lafiyan nan ta yi worthing a ce ka bar duk abin da kake yi, ka gano jikinka, ka bashi abin da yake so. Daga nan sai ka zauna lafiya. Daga abincin ɗabi'a da muke cewa shine abincin da ba a sa mishi taki ba, irin taki na zamanin nan, abincin da ba a sa mishi feshi ba. Akwai research da ya fito a Neuroscience na wata jarida ne ta lafiya ta duniya. Su da kansu sun yi ikirari duk abubuwa da ake yi na feshin nan yana kashe major abubuwan da jikin ɗan adam yake buƙata a abinci.
Tunda abubuwan da suke cikin ƙasan ne abinci ke ɗebowa, jikinmu ya extracting ɗinsa. To da an sa wannan su calcium, su magnesium, abubuwa da yawa za su zama an yi eliminating ɗinsu daga wannan feshin da ake Feshi da ake yi wa wa'annan gonaki duka suna da matsala daidai gwargwado.
Feshi da ake wa gonaki.
Sa'annan abu na kaman ƙarshe kuma shine duk abin da ɗan adam zai yi, ya dubi yaya Allah ya gina ɗabi'an abubuwan, ya bi ɗabi'an, kar ya ce shi zai yi tampering da shi ya mai da shi yadda yake so. Kamar yanzu abin da muke sawa, misali abin da ake sawa a miya, ka ce in ba da shi ba miya ba zai yi daɗi ba, misali Magi ko. Yanzu kai da kanka da kike cin Magi, in na tare ka na ce maka wani amfani ne Magi yake maka a cikin jikinka, baka sani ba, baka sani ba. Abin da kake yi, kana biye wa ɗanɗanonka ne, harcenka. To kuma a ƙa'ida da ɗanɗano da abin da jiki yake so ba sa haɗuwa, kishiyoyi ne. Idan ka bi ɗanɗanonka, to fa ka ji daɗin, in ya shiga ciki, daga nan za ka fama da kuma managing na rashin lafiya.
Daɗin kawai a baki ne.
Daɗin kawai a baki ne, amma in ka haƙura da ɗanɗanon, ka ba wa jikin abin da yake so, minti 30 ka gama cin abinci, rashin ɗanɗanon ya riga ya wuce, jiki ya samu abin da yake so, daga nan za ka ci gaba da tafiyarka.
To alhamdulillah. Dokta, mu yi magana akan bambanci tsakanin irin jiya da kuke a wajen ku da jiya da ake, misali mu ce a asibitoci na zamani.
Haka ne. Gaskiya kamar yadda na faɗa, mu duk abin da ɗan adam yake bukata a jikinsa, yadda muke kallon rashin lafiya shine jiki ya rasa abubuwan da yake bukata, kamar proteins ɗin nan, su vitamins, su minerals, ka gane? Idan ɗan adam ya rasa wa'annan, ko kuma iska mai kyau, to in ya rasa wa'annan, to idan muka kalle shi, to ba wai magani za mu bashi ba, za mu duba wa'anne abubuwa ne abubuwan da ya rasan suke ciki na abinci ko na environment, to sai a mai da shi wannan environment din, ko kuma a haɗa mishi abubuwan da suka yi containing duk abin da babu a jikinsa, sai a yi replacing masa. Saboda yadda Allah ya yi jikin ɗan adam, wato ya riga ya inganta shi, kuma shi da kanshi ya faɗa, ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. To duk jikin da bai iya kare kansa, to ba haka Allah ya yi shi ba. Allah ya yi jiki ya kare kansa ne. To in kaga baya kare kansa, to kai ne ka danne haƙƙinsa, baka bashi abubuwan da yake bukata ba don ya kare kansa. Daga kai karan kanka, jikinka Allah ya kare ka, yana kare jikinka daga kai ta ina? Yanzu misali, abun mamaki, wannan hannunka ne, wannan idonka ne. Inda za ka ɗauki tozali za ka sa, idan ka kai ido, idon zai rufe. Duk yadda kai, ba za ka iya forcing idonka ka buɗe ka sa tozali ba, dole sai ka kama shi kana ja yana ja. Kaga ta abin da kake gani fa kenan Allah ya yi protecting ɗin idonka daga kaima, to ina ga abin da ya ɓuya? To kwata-kwata abin da jikinka yake bukata shine ka fahimce sa, ka tafiyar da shi kan ilimi, ka gane abubuwan da kake lacking. Kuma the most important one shine ka san me ya kamata in ci da safe, tun da fita zan yi, ina buƙatar energy, ina buƙatar abin da zai ƙara mun ƙarfin jiki, me ya kamata in ci da safe?
Ƙara kuzari.
Abin da zai ƙara maka kuzari. In ka zo da daddare, kana buƙatan ne ka samu system ɗinka ya yi relaxing, ka samu hutu mai kyau, to me ya kamata in ci da daddare? In ka ci abincin da ya kamata ka ci da safe ka ci da daddare, to kaga ka hana system ɗinka hutawa. Haka in abincin da ya kamata ka ci da safe ka ci sa da daddare, to shi ma kaga duka an samu abubuwa wanda zai hana system ɗinka ya yi repositioning kansa, ya samu hutu yadda ya kamata. So shi ya samu duk abin da muke bayarwa abinci ne da jikinka yake bukata, wanda babu shi a yawancin abubuwanmu, shine muke haɗawa, sai mu duba, sai mu ba wa mutum.
To wannan bayani kenan akan bambanci tsakanin yanayin jinyar ku da kuma yadda ake a asibitoci.
Haka ne.
To, mu je ga masu maganin gargajiya fa.
Haka ne.
Daga bayanin ka na fahimci ba za a alakanta wato wannan cibiya ta ka kai tsaye masu maganin gargajiya ba.
Haka. Haka ne.
Menene bambancin ku?
Eh, gaskiya zan ce akwai bambance-bambance, saboda kaga kamar ni yanzu misali, zan faɗa mutane za su dinga mamaki, amma wayanda suka ziyarce ni suka zo jinya sun san yadda nake yi. Ni a wurina ba zan dinga kiran cewa maganin kaza a ɗauki itacen kaza a sa kaza ba. Saboda me? Saboda yanzu bari mu ce misali maganin zazzaɓi, wani yana da zazzaɓi mai zafin jiki, wani kuma yana jin sanyi ne in zazzabinsa ya tashi, wani yana amai, wani kuma baya amai, wani yana iya cin abinci, wani baya iya cin abinci, wani yana da jiki, wani bayi da jiki. To duk maganin da zaka bayar, idan baka san wa'annan details din ba, to idan ka ba wa wanda yake baya cin abinci, ka bashi cikin maganin da ka hada wanda zai rage masa cin abinci, ko kuma wanda yake a rame ka haɗa mishi magani wanda zai warkar da shi zazzaɓi amma zai ramar da shi, to kaga ka shigar da shi ciwo. Haka wani yana bacci, yana zazzaɓin yana bacci, wani kuma baya bacci kwata-kwata. To wanda yake bacci in ka ƙara mishi bacci, kaga ka ƙara mishi ciwo. Wanda baya bacci kuma in ka rage masa baccin, to kaga shi ma ka shigar da shi ciwo. To shi yasa ni a ta wurina ba na taɓa ba da magani, dole sai na ga ɗan adam. Kuma ina yawan gaya ma masu maganin gargajiya cewa a daina yawan cewa a ɗebi kaza, saboda na samu cases da yawa. Akwai malamin da mai maganin gargajiya, wata ta zo wurina muka yi magana da ita, nononta ya bushe, tana shayarwa amma nono ya bushe. Na ce mata me ya faru? Da na fara mata tambayoyi, ta ce wallahi wani magani ne, ta je asibiti aka gwada ta, aka ce tana da wato hormones ɗinta ba su yi balance ba. So shi ne da ya taje wajen wani mai maganin gargajiya, so da ya duba ta sai ya bata wani itace. Sai na ce wanne ne? Sai ta nuna mun shi, ana kiran shi sage, sage, da Larabci kuma ana kiran shi maramiyya, ban san sunan shi da Hausa ba. To ta bashi, ya bata kai tana sha, to sai nononta ya kafe. To wannan itacen yana kafar da nono wallahi. Shine shi sai wacce take shayarwa ba za ta yi amfani da shi ba, saboda tana amfani da shi zai tsayar mata da nono. Kaga na farko kenan. Akwai wanda ita ma ta je wajen wani, kawai sai ya ce mata tana da matsala, ta dinga shan kostal hindi. Akwai wani magani da ake cewa kostal hindi, so ta ce wai ya dinga sha. Da ta zo tana da sabon ciki, wallahi da ta fara sha sai cikin ya zuba. To kuma ka'idan kostal hindi yana zubar da ciki shi. To kaga wannan babban haɗari ne. Kuma shi yasa kaga kamar ni magani na da nake yi, na fi kusa da likitocin asibiti, don muna communicating akan jinya na.
Akan masu maganin gargajiya.
Akan maganin gargajiya, gaskiya na fi kusa da su fiye da yadda kake tunani. Tun da yanzu results ina da duk zan nuna maka before and after, duka za ka ga daga manyan asibitoci ne, wanda za ga har suna nema na kuma suna tura mun patient, wanda kaga kuma da wuya a iya cewa wasu doktocin suna da irin wannan. Kuma abin da suke raina mu shine Sosai kuwa, duk ina da results din a nan.
Daga asibiti ana tura maka patient? Na'am, to yanzu dokta, kafin ka ci gaba, ban katse ka ba. Alal misali yanzu a mai fama da hawan jini ko kuma ciwon siga, irin wannan cututtukan da ake yawan su yin su akai-akai a wannan zamanin, ya zo gare ka, menene zaka, wani mataki zaka fara ɗauka akai?
To na farko idan aka samu mutum yana da na farko dai in mutum yana da hawan jini, yana shan maganin hawan jini, to gaba-gaba dole zai samu shuga. Kashi 99 cikin masu hawan jini, to da ƙarshe suna ƙarewa da shuga. Haka in mutum yana managing shuga, to zai iya samun hawan jini daga ƙarshe. To menene yake causing hawan jini mu a ta wurinmu ko shuga? Shine abin da muka faɗa ɗazu. In mutum ya zo da farko, in aka ce jininsa yana hawa, abin da za mu fara dubawa shine Yaya digestive system ɗinsa yake, manarkan abincinsa. In yana da lafiya, sai mu duba wa'anne abubuwa ne yake ci. In yana cin abubuwan da akwai wato mai wanda ba natural mai ba, to zai iya kawo masa irin wa'annan hawan jini. To haka kuma in yana cin abubuwan da chemicals suka yawa, to zai iya kawo masa wannan hawan jini.
Abincin da sinadarai da
Sinadarai da yawa suka yi yawa wanda ba sa kan ɗabi'arsu, to zai iya samun hawan jini. Haka kuma a wurinmu, in mutum baya motsa jikinsa yadda ya kamata, to zai iya samun wa'annan matsalolin duka. To idan mutum ya zo da wannan, na farko abin da za mu duba tukuna, in yana cin abubuwan da ya kamata kuma manarkan abincinsa yana da kyau, to mu ba ma cewa kar jini ya hau, ba wai za mu yi fada da hawan jinin ba, a'a, hanyoyin jinin ne za a bi a duba jinin ya yi clotting ne, wato ya yi kauri ne da yawa, ko kuma wata jijiya ne ta toshe a hanyar jinin, sai a buɗe ta, ko kuma a'a, zuciyansa ne ya zama wato ya ɗan ƙarfin zuciyan ya ragu saboda toshewan. To duka idan aka buɗe wa'annan hanyoyin, aka bi wa'annan hanyoyin, to mu da ikon Allah za ka ga an samu sauƙin abubuwan fiye da yadda kake zato. Saboda system ɗin ɗan adam, abin da ya shafi hawan jini ko shuga, kai duk wani ciwo da za ka bi ka gan shi cikin jini, to bai kamata abubuwa su dinga zama cikin jini ba wa'anda system ba zai amfani da su ba. Ya kamata system ɗin a yi enhancing ɗinsa ya dinga tace su yana cirewa. To da ya kasa tacewa kuma, abin da yasa yake kasa tacewa, in kana shigar da abubuwan da ba na ɗabi'a ba, to ba zai iya enduring ya ci gaba da tace irin abubuwan ba. To da mun yi enhancing wannan ɓangaren, to jininka in bai hau ba, ai ba za ka samu energy ba, ba za ka samu ƙarfin jiki ba. So ba wai ya hau ake gudu ba, a'a, kar wani abu ya tare sa ya zo ya yi causing ma mutum stroke ko kuma ya zo ya yi weakening heart ɗin mutane. Kuma abin da ya shafi wannan, ina da result wanda da zan nuna maka kaga, wanda arteries ɗinsa ya toshe daga asibitin Aminu Kano.
Wato hanyoyin jini.
Hanyoyin jininsa na heart ɗinsa, na zuciyansa, har an ce akwai wani ɓangare ma ɗaya ya kai 95% toshewa.
Toshewar.
Toshewar, har an referring ɗin shi ya tafi waje. To ya zo daga baya, da ikon Allah ya zo ya sha magani. Farfeso da yake duba shi, cardiologist, da ya duba ya gani, har ya neme ni muka yi meeting da shi. Duk evidences din yana nan da ikon Allah. So in mutum ya zo wurin mu, abubuwan da muke considering mu duba kenan. Idan kuma muka ɗora mutum akan resetting system ɗinsa, to insha Allah in yayi enduring, yana duba abubuwan da yake ci kuma yana shan abubuwan da ake bashi daidai gwargwado, to insha Allahu za ka ga ya samu ya rabu da wa'annan matsalolin da ikon Allah.
Insha Allah. Ko ba wannan take mutum in ya zo kuka duba shi, kuka ga, kuka fahimci irin matsalar da yake ciki, ba wai magani kuke ba mutum ba.
A'a.
Illa iyaka ku fahimci me mutum a mara lafiya yake fama da shi.
Haka ne.
Sannan kuma sai ku san matakin da
Yau wato matakin kuma duka shine bai fi irin abubuwa da akwai su anti-inflammation wanda a abinci suke, ka gane ai. Akwai kuma blood thinners wanda su ɗin ma a cikin abinci suke. Duk irin abin da kake ga kake sha, in kuma matsalan shuga ne, to misali yanzu matsalan shuga, abin da na faɗa ɗazu, babu yadda za a yi za ka yi bacci ka ɗauki abubuwa da suke da maiko ko abubuwa da suke da glucose ka ci a lokacin. Saboda idan ka ci su, wa'annan abubuwa ne da ƙwaƙwalwa take converting ɗinsu su koma wato kuzarin jiki. To ka ci su kuma bacci za ka yi, to babu yadda za ka yi ta loading wa'annan abubuwan kuma ba ka yin abin da zai dinga wato ƙona su yana fitar da su. To kaga style ma in ɗan adam ya canja, to yakan taimake shi daga abubuwa na taimakon shuga da kuma hawan jini. Shi yasa ga kakanninmu da ba su da irin wannan. Mu yanzu hatta ƙofa ma an yi mai remote saboda tsabar lalaci. Ba haya ma mutum zai yi yanzu a zaune yake. So akwai lectures da na yi da yawa, research ya nuna Duk abin da mutum zai yi, tun da yana generating energy, to dole ya yi creating hanyar da zai dinga fitar da wannan energy suna ƙonewa a jikinsa. In ba haka ba, jikinka zai dinga tara su.
Sai ta tarawa, kuma a ƙarshe ya zo ya zama matsala.
Ya zama matsala.
To dokta, mu ɗauko wata matsala mana ta jinya, ta rashin lafiya guda wadda kuka taɓa tunkarata a wajen a nan cibiyar ku a nan Keffi, kuma Allah Ta'ala ya sa aka samu waraka.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. To zan iya ɗauko maka matsalan kaman kidney stone, ko in ce kidney failure. An samu irin Koda kenan.
Matsalar koda kenan.
So an samu wannan matsalan. Daga ciki ina tuna akwai matan da ta zo, suna da yawa, akwai matan da ta zo da irin wannan matsalan. So alhamdulillahi, da ikon Allah muka yi ƙoƙari dai aka yi abubuwan da ya kamata. Kuma dama mu in mutum zai zo wurinmu, za ka iya zuwa ka je ka yi wato gwaje-gwajenka, sai ka kawo mana result din, sai mu ajiye, ka yi photocopy ka ba mu, ka riƙe original. Bayan ka sha maganin, to idan ka duba daga baya, insha Allahu sai ka ga abun ya koma normal da ikon Allah. So kaga tunda muna magana ne kuma masaurare suna gani, zan iya dan nuna maka ko guda ɗaya irin kaga yau results ɗin da aka samu aka yi achieving cikin ikon Allah. So maganan kidney da nai, kaga ga wannan, kaga ray scan, kaga a Kano ne ma aka yi abun. Ba za mu faɗi suna ba saboda confidentiality. Kaga suna ce in ka duba conclusion yadda ya nuna, kaman akwai an ce akwai matsala na toshewa, rashin functioning na shi kidney due to distal ureteric obstruction. Kaga har ma ya yi obstruction yadda fitsari zai dinga fita kwata-kwata, irin catheter aka sa, irin fitsarin yana fita ta wannan. To kaga ga date din da aka zo da shi, kuma ga sunan patient din, the same thing, ka gani. To idan muka koma nan ƙasa kuma, da ikon Allah, kaga sunan the same thing ne ko? To in ka koma nan conclusion, me za ka ga an ce? Normal study.
Normal
To Komai daidai.
komai daidai.
To alhamdulillahi, abinda ya shafi irin kamar su koda, shi ma mun samu nasara sosai, wanda ko ana ma mutum dialysis ne wasu, sai kaga Allah ya taimaka, abun ya yi crashing, ya dawo daidai. Don daga cikin abin da ya sa wannan koda take kasawa, daga ciki akwai maganan creatinine. To ko Laraba suna kiran shi haka. To idan yayi yawa fiye da yadda ake bukata, to koda ba za ta iya dealing da shi ba.
Wani sinadari ne.
Wani sinadari ne a jikin dan adam, dole sai da shi jikinka zai functioning, amma in yayi yawa, Kodan ba zai iya dealing da shi ba.
Matsala.
To daga nan zai kawo kidney failure, sai koda yayi failing. To akwai kaman wannan, kaga kusan 3,000 da wani abu ne. To a hankali a hankali ya zo ya zama kuma babu komai, kodan ta koma normal. To irin wa'annan abubuwa duka daidai gwargwado muna duba su, kuma muna iya ƙoƙarinmu insha Allah. Kuma duk abin da muke bayarwa ba wai wani magani ba ne. Shi yasa zan yi seizing wannan opportunity. Daga cikin in mutum yana yawan cin abubuwan da akwai sinadarin da babu kyau a ciki sosai, to zan ba da abin da bayi da side effect. Mutum in ya samu gemun masara, irin gashin gemun masarar nan, so ya samu ciki ɗaya hannunsa, sai ya dinga sawa a ruwan zafi, ya bari ruwan zafin ya yi minti 15, sai ya dinga sha a kofi ɗaya da safe, ɗaya da dare. Yana ƙara inganta wa ƙoda yadda za ta yi aiki, kuma yana wanke hanyar mara sosai. Kuma kowa da kowa zai iya sha, bayi da wani side effect.
Ko mai ciki
Ko mai ciki, ko mai goyo, ko mai shekaru da yawa, kowa zai iya sha.
Matasa da yara ƙanana.
Yana wanke hanyar mafitsara.
Kuma yana inganta yadda kidney ɗin ɗan adam yake aiki, wato ƙoda kenan. Sha Allah.
To, ka taɓo batun abinci. Mutanenmu, musamman mu al'ummar Hausawa ko mutanen mazauna arewacin Najeriya, sun ɗabi'antu da cin abubuwa masu nauyi kamar yadda ka faɗa.
Haka ne.
Musamman da daddare.
Haka ne.
Mutum ya ci abinci, nan take ya kwanta ya barci.
Haka ne.
Ko da safe, irin nau'in abincin da mutane suke ci.
Haka ne.
Wace shawara za ka bai wa jama'a, musamman masu kallon mu, kan irin abincin da ya kamata su ci?
To alhamdulillahi, yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, Allah baya iya ɗaura wa rai sai abin da ya san za ta iya ɗauka. Fahimtar mu ya kamata mu gyara. Abinci da ɗan adam yake buƙata, ya kamata ya duba abin da jikinsa yake buƙata ne. Kuma ba abincin da ɗan adam yake buƙata sai abincin gargajiya da ya gada tun iyaye da kakanni. Amma duk wani abincin da aka yi kamar influencing yanayin shuka shi ko wani abu, to in mutum yana amfani da shi, gaskiya ya samu matsala. Shi yasa kaga misali yanzu in kai tafiya ƙasashen Turawa ko ƙasashen Larabawa, da wuya ka ga abinci mai ƙarfi. Ka gane, ba za ka ga irin a ce ma sakwara mai ƙarfi ko wani abu ba. A'a, saboda me? Saboda system ɗinka, duk abin da za ka ci sai ya samu narkewa ne zai iya, abubuwan da suka narke za su iya shiga cikin jininka. To duk lokacin da ka ci abu mai ƙarfi, baka sha enough ruwa ba, ko baka ci su da abin da akwai enough abin da ake kira fibers a ciki ba, kamar su ganyayyaki a ciki ba, to dole system ɗin ɗan adam ba zai iya extracting, cicciro abubuwa masu amfani yadda ya kamata ba. To shi yasa idan muka duba yadda Allah madaukakin sarki ya yi instructing ɗin bayinsa tun daga farko, ya ce mana: ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka wato azurta ku da shi. Daɗaɗan abubuwa mu a wurinmu su ne natural. Duk abin da za ka ci ya sa maka ciwo, to wannan ba za a kira shi natural ba, saboda an yi tampering da shi. To abubuwa da suke nan natural a wurinmu su ne abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya ce a ci. To amma sai ya ce meye bayan ya ce a ci? Sai ya ce washkuru lillahi, bayan kun ci sai ku gode wa Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai gare sa kuke bauta. To ya za a yi? Misali yanzu mu ɗauki hanyar cushewan ciki da kuma hanyar basir a gurguje. In ɗan adam yana so ya rabu da wa'annan, mu a wurinmu abu ne mai sauƙi, ga matakai. Na farko, duk abin da za ka ci, ka ci shi ruwa-ruwa. Na biyu kuma, ka tabbatar da cewa a cikin cikinka babu wato babu haƙora. Duk abin da za ka ci, ka tona shi, ka tabbatar ya yi laushi sosai, sai ka haɗiye shi. Ka fahimta? Idan ka ci abinci kuma, ka bi yadda Annabi ya ce, ka kasa cikin ka kashi uku: kashi ɗaya na abinci, kashi ɗaya na abin sha, kashi ɗaya na ruwa, abin sha kenan. To idan ka bi wannan matakin, bayan ka gama, to akwai mechanical digestion. Menene mechanical digestion? Mechanical digestion shine yadda cikinka yake haka yana matsewa, yauwa, ya dawo. To shine mechanical digestion. Akwai kuma chemical digestion. Chemical digestion shine enzymes, sinadaran narka abinci da system ɗinka yake sakewa. To idan ya ka ci abinci, chemical digestion ya sake sinadaran nan, to sai mechanical digestion ya ɗauka. To haka da cikinka yake yi, yana taimakawa wajen jujjuya abincin. To da kana so ka jujjuya abincin da kyau, misali idan ka gama ci, sai ka tashi ka yi raka'a biyu, ko ka ci abincinka gabanin ka yi sallah. Me amfanin shi? Haka haka da abincinka da cikinka yake matsewa yana chemical digestion. To in ka zo misali yanzu kana sallah, in ka yi ruku, sujada haka, kaga duk abin da ka ci zai dawo ƙasa, abin sha ya dawo sama. Idan ka ɗago daga ruku'u, daga sujada, abincin da yake saman Zai koma ƙasa, ruwa ya yi taking over. To haka, haka, haka da kake ta yi, kaga kana taimakawa yadda abincinka zai narke. To shi yasa na kawo wannan ayan, bayan ka ci ka yi godiya. To sai muka zo muka sake research a cikin Sahihul Bukhari, akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana, wato daga Sayyida Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Adhibu ta'amakum bi dhikrillahi was sala." Ku narka abincinku da ambaton Allah da yin sallah. "Wala tanamu alaiha", kar ku yi bacci immediately bayan kun ci abinci, "fataqsuwa qulubukum", sai zuciyanku ta ƙeƙashe. Medically, ya zaka fassara ƙeƙashewan zuciya? Jini shi yake ɗaukan sinadarai da zuciyan take so ya kai mata. To duk lokacin da sinadaran bata narke ba bayan ka ci abinci suka shiga zuciya, hanyar jini, jini ya kai wa zuciya, to daga lokacin zuciya in ta rasa abin da take so sai ta ƙeƙashe, ba za ta yi aiki ba, saboda sai da sinadaran za ta yi. To kaga idan ka bi wannan, kaga alhamdulillahi, maganan constipation, wani wai ƙarfin ba haya, mun wuce shi. To mu dawo maganan basir wanda yake ta damun mutane, mai tura, mai fitar da dubura. Yadda Allah ya halicci ɗan adam, komai ɗinsa yana buƙatan hutu ne, malam, ka gane? Amma kowane abu yana da yadda za ka ajiye shi ya huta. Duburan ɗan adam kullum akwai abin da ake cewa mustaqim da Larabci, ba zan iya sanin sunan shi da wannan ba, kafin wajen fitan ba haya, inda ba hayan yake tsayawa. Kullum akwai ba haya. Ko mutum ya je ya yi ba haya, ba zai gama fita kwata-kwata a ce wurin wai ya zama empty ba. Dole akwai pressure a kansa. To ya za a yi duburan nan ya huta tunda akwai pressure a kansa kullum? Ko kana kwance akwai pressure. Shi yasa kaga ake cewa yawan zama yana kawo basir. Haka ne? To idan mutum yana so duburansa ya huta, to da ikon Allah sai ka yi sujada. Idan ka yi sujada, ka yi haka, kaga nan dubura duk pressure zai koma ciki, ba hayan zai koma ciki, ya koma cikin babban hanji, ruwa ya yi taking over nan. In ka ɗago ya dawo ƙasa, ruwa ya yi sama. The more kake yawan sujada, ka tashi ka yi, ka tashi, yawan dogon sujadanka, yawan hutawan duburan ɗan adam. To kaga abu ne wanda ba wai sai an auna ba, ba sai an yi abu ba. So mun ba da shi da yawa, alhamdulillahi, mutane suna samun waraka. To ta nan ne muke kiran jan hankalin mutane cewa ba komai sai ka je irin ka matsa kana ta shan magunguna ba. Ka dubi yanayin yadda kake rayuwa. Babban matsalanka shine ka rayu yadda wanda ya halicce ka ya wato ya baka umarnin ka rayu. Duk abin da za ka yi, kar ka yi kai abin da kake so. Ka dubi menene jikinka yake so, sai ka yi abin da jikinka yake so. Idan kai abin da jikinka yake so, ba abin da zuciyanka take so ba, to insha Allahu za a samu nasara. Kuma ina so mutane su gwada wannan abubuwan da na faɗa. Na san insha Allahu da ikon Allah za a ga nasaran abubuwan da ikon Allah, tunda ba yau aka fara ba. To shi yasa addininmu sai da ya fara gina mana lafiya kafin ya ɗaura mana responsibilities, tunda shi addinin da kansa babu shi idan ba lafiya. To shi yasa kaga muke ƙara kira zuwa ga mutanenmu, manya-manyan malamanmu, dole sai sun taimaka wajen research, a dinga gano abubuwa irin wa'annan masu amfani. Yanzu wannan da na faɗa nai nama wa'anda addininmu ba ɗaya ba da yawa, kuma sun je sun yi ta yi, kuma su da kansu sai su ce, "Kai, wannan abun ba wai ɗan adam ba ne kawai zai zauna ya shirya." Har lokacin da na faɗa ma wasu pastors ne ma suke cewa ai su in dai haka ne sallan ma ba sai su yi ba, tun da sallan don lafiya ne, waye baya neman lafiya? To kaga wannan demonstration, wannan abun haka, wallahi in mutum ya yawaita sujadan nan, to zai ga alhairai kala kala, saboda duk wani shuka da ka cire shi daga ƙasa ya mutu. To kai ma daga goshin ɗan adam ya yi nisa da ƙasa, to daga nan ya yi losing energy ɗinsa kenan.
Shi yasa duk wanda yake cikin banki tsundum yana cikin kuɗi, to ba zai rasa kuɗi ba. Duk abin da kake tsundum cikinsa, kake kusa da shi, to an san kawai kana tare da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu inda bawa zai zama kusa da ubangijinsa ko sai lokacin da yake sujada. To kaga benefit ɗin sujada kenan a ɓangaren wato addinin Musulunci da kuma ɓangaren inganta lafiya.
Na'am. To ka yi dogon bayani a matuƙa, musamman ma a wannan bayanin ka na baya-bayan nan da ka yi magana akan yadda ake samun cushewar ciki da matsalolin da muke samu sakamakon irin nau'in abincin da muke ci.
cushewar ciki da ba a Haka ne.
Wannan bayani naka ya nuna cewa ashe ma ba wai sai wani abinci mai tsada ba ne can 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 da wasu mutane suke ga cewa sai kana da kuɗi ka sai kaza, ka sai kaza a gidanka a samu ingantacciyar lafiya.
Haka ne, haka ne.
Abincin mai ingancin da zai inganta lafiya ma yana kusa da mutane.
To yanzu abin da zai baka mamaki shine ka dubi akwai hadisai da suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a yi wata ba a kunna ma wuta a gidansa ba. Yana rayuwa akan dabino ne da ruwa. Shi yasa ɗan adam mataki na farko na inganta lafiyansa shine ya samu ruwa mai kyau, ruwa mai inganci. Ba wai ruwanmu da ake sa wasu chemical a yi mai. Ai Allah Maɗaukakin Sarki da ya saukar da ruwan nan da kuma abincin da za mu ci, ya riga ya gama magana. Ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an ko fa'ambatna bihi jannatin wa habbal hasid. To sannan akwai wata aya da Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, muka fitar muku daga wannan ƙasa daga dukkan tsirrai wanda yake an riga wato an stabilizing, an normalizing ɗinsa, yadda da mutum ya ci zai zama daidai da jikinsa ne. Me yasa dabbobi suka fi mu lafiya ne? Saboda suna mu'amala da abinci natural yadda Allah ya yi abinci. To kuma abin da nake so mu sani shine yanzu a research, wani research da muka karanta, duk a abubuwa dunkulallu aka rama kalla, babu abin da ya kai gwaza daraja.
Gwaza,
Kaga gwazan da muka sani, don abubuwan da yake yi yana da yawa.
Daraja a
A ɓangaren daraja, ɓangaren kiwon lafiya, don har da matsalan ido ma yana gyarawa. To shi yasa kaga yanzu Chinese sun gano shi, suna samun shi da yawa, suna amfani da shi, yana inganta lafiya, babu abin da babu a cikinsa. Kuma ba a ce sai ka sa mai, sai ka sa kaza, a'a, ka dafa shi kawai da ɓawo za ka dafa shi. In ka dafa shi da ɓawo, ka zo kana ɓarewa yadda da lokacin da muke kiwo muke yi misali, saboda ɓawon ma yana da sinadaran da in ya shiga cikin wannan abincin, ya shiga cikin gwazan, zai daidaita carbohydrate da yake ciki da glucose da yake ciki.
Shi kansa ɓawon da
Sosai kuwa, ai ɓawo a wani research da yawa ma, wasu 'ya'yan itatuwan ɓawonsu ya fi amfani akan cikinsu, saboda ɓawon nan fa yadda Allah ya ce wato subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard. Ya halicci namiji da na mace daga abubuwan da suke fita daga ƙasa. To mu da muka zo muka yi research, sai muka ga to ga kankana, cikin kankana ita ce ta mace, wajenta kuma ɓawonta shine namiji, saboda ko a gida kai kake rufe matanka, kake protecting ɗinta. Kaga da an cire ka ta zama marainiya. Da ka ɓare kankana ka bashi a buɗe, shikenan, in dai kuda ya taɓa, ƙuda ya shiga, to zai ci. Amma wancan da ka wanke shi, duk wani dotti da wahala da ya sha, kuma kafin ka cimma cikin dole sai ka naƙasa wajen, ka gane? To shi yasa muka ce wannan zaujain ne. A ƙasa akwai ƙasan da na taɓa zuwa, su ba su san ma wai a ɓare kankana a ci ba.
Haka suke cin?
A in aka cire kamar misali rabin kankana, to shi rabin za a iya cire a cikin kawai, to sai a yanka kwatan ɓawonsa, sai a sa a ciki, sai a markaɗa.
Sai a markaɗa shi da cikin kankana. To duk secondly, sai mu dawo maganan dankali, dankalin Hausa. Dankalin Hausa a research, duk research da za ka yi, ya fi amfani akan dankalin Turawa. Kaga kuma dankalin Turawa ya fi tsada, sai dankalin Turawan ya biyo baya. Don dankalin bakin mutum har akwai abubuwan da suke preventing, hana kansa, su kashe cancer cell suna ciki.
Dankalin Hausa.
Dankalin Hausa da muke ganin shi.
Amma kamar na kan ji shi yana da zaki sosai, wannan zakin bai da
Bai da wani illa. Ai ba wani abin da Allah maɗaukin sarki zai yi ka yi amfani da shi yadda ya kamata a ce ya maka illa. In kaga ka ci abu ya kawo maka illa ko, to ba abun bane yake da illa, jikinka ne yake da illa. So za ka gyara jikinka yadda kowa yake iya ci, kai ma ka dawo ci. Amma don kana da ciwo aka ce to ka daina cin kaza, in ka ci abun ya tashi, in baka ci ba abun ba zai tashi ba. To mu wurin mu ba a rabu da matsala ba. Abun da baka iya cin ka dawo kana cinsa kuma jikinka ya karɓe sa, shine jikinka kana rayuwa akan normal mu a wurinmu. So kaga sai mu zo maganan su masara, dawa, shinkafa, wa'annan abubuwa, masara, dawa, gero, wa'annan duk abubuwa a daina surfa su, a dinga cin su a datsansu.
A datsansu.
A datsansu, wallahi shine lafiya, kuma shine zai sa jikinka ya karɓe su, don su already su ne Allah ya ce wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, abunda ya riga wato an daidaita shi.
Amma wasu sai sun surfa kuma sun sake wankewa, sun sake busarwa da sauran.
To duk wannan abun baya taimakawa.
To dokta, kafin lokacin mu ya kusan kurewa.
Na'am.
Kafin lokacin ya kare gaba ɗaya, zan so ka dan tabo mana wani, watakila wani wasu daga cikin masu kallon mu za su so sanin yaya yanayin alakar ka ko alakar cibiyar ku ta Bunkau da hukumomin Najeriya masu alaka da tantance cibiyoyi masu alaka da aikin kiwon lafiya, su NAFDAC da sauransu.
Haka ne, haka ne.
Yaya matsayin ku a wajen su?
Haka ne. Tabbas mun akwai meeting da muka yi ta yi da su NAFDAC, duk na attending. Bayan haka kuma ina ɗaya daga cikin wanda Ministry of Health duk sun san da ni, har akwai committee, expert committee da aka sani ina ciki, muna participating, ana abubuwa na bada shawarwari da yawa. Ina da good relationship da su. Sa'an nan kuma akwai wata cibiya na magunguna da take UK, London kenan, ana kiranta IPHM, International Practitioners of Holistic Medicine. So ni executive member ne ma nasu. To kuma a irin wannan maganin da nake bayarwa, akwai university a Benin Republic da suka taba ba mu honorary doctorate degree lokacin da ni da akwai Sarkin Bichi da dai wasu su Alan Waƙa, duka a lokacin an yi mana irin wannan yawa duka. So alhamdulillah muna da good wannan da su, insha Allah haka ne.
Lokaci ya riga ya kure.
Masha
Allah. Insha Allah karim, wani lokaci za mu sake mika maka goron gayyata Don akwai bayanai da yawa kallo za su sanin jin karin bayani.
Haka ne. Akwai bayanai Haka ne.
Musamman kan abin da ya shafi cututtuka da ake yawan samun su yau da kullum.
To insha Allah.
Masu kallo da sauraron mu, a Dr. Adamu Ahmad Bunkau, babban likita kuma wanda ya asasa babbar cibiyar nan ta kula da harkokin kiwon lafiya da ke garin Keffi a jihar Nasarawa, wato Bunkau Traditional Medicine and Clinic da ke Keffi a jihar Nasarawa. Muna fata kun karu da waɗannan bayanai da Dr. Bunkau ya kawo mana. Kamar yadda na faɗa, sai kuma wani lokaci insha Allah karim. Kafin wannan lokaci, ni Ibrahim Muhammad Malam Goji nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.